Bismillahir Rahmanir Rahim. Wani ƙarni kashi na huɗu. Tamkar wanda ya ɗauki allura haka yake gudu da ita a saman kafaɗar shi. Hawa na bakwai ne suka sake shigewa tare da maido ƙofa suka rufe ba tare da tunanin abin da za su tarar ba. Duk fuskar wanda ka kalla a cikin tsananin tashin hankali yake domin ganin gudun ceton ran da suka yi gama yi yanzu. Ɗaki ne mai tsananin duhu domin ko tafin hannukansu ba sa gani. Hannun Annur ta kama ta riƙe tana kiran sunan shi. Muniba ta yi sa'ar kunna gulob ɗin NEPA, take wurin ya gauraye da haske. Tsananin sanyi da suka jini ya sanya bakunan nasu. Bakunan wasu suka fara fitar da hayaƙi mai nuna tsananin hasken da ake ciki. Ganin mace a kafaɗa Annur, bata san lokacin da ta sanya dukkanin ƙarfinta ta fisgo ta ta faɗo ƙasa ba. Wace ce ita? Wace karuwar ce kuma ka ɗauko a kafaɗarka? Shi yasa dama kake hana ni raɓar jikinka bayan ka san kana da wanda kuke soyayya a ɓoye. Sai na kashe ta, sai na raba ka da duk wani abu da zai yi mani katanga da kai muddin ina rayu. Ta ƙarasa maganar tamkar zarariya mahaukaciya, tana kuma ƙoƙarin taka mata wuya. Bata wata irin fisga ya mata da dukkanin ƙarfin shi tare da ɗauke ta da wani irin lafiyayyen mari. Ji kake yi tas kafin marin da kuma zafin shi sai da ya sa ta yi katantanwa ta kife ƙasa tare da dafa kunci. Ƙaran marin ta sanya dukkanin mutanen gurin hankalinsu ya dawo kansu. Uwa Jun da kuma ran shi ya ƙoluwar ɓaci. Kuskure mafi muni da zaki shine ki sake danganta ni da zina. Ke wace irin dabba ce? Kin san wuta, kin san ko wace ce da zaki jefar da ita ƙasa? Ko ni da kika gani ban san wace ce ba. Kamar yadda Ubangiji ya kaddara na ceci rayuwarki, haka ita ma na ceci tata. Ban san ita wace ce ba, amma kuma shigar da ke jikinta tana mai tabbatar mana da addinin mu ɗaya. Ta fiye mana ke so dubu. Ya karasa magana tare da tsuguna a gurin wadda ya ɗauko ɗin. Kallon komawa ya yi kan yarinyar da Annur ya tsinta. Kyakkyawa son kowa kin wadda ya rasa. Tsayawa misalta kyawanta bata lokaci ne domin ta kere Lara da kyau ba kaɗan ba. Gashin kanta har gadon baya, domin yanzu haka shine ya rufe mata fuska, ba su ma samu damar ganin fuskar tata ba. Daidai goshinta jini ne ke fita a hankali, alamu na nuna wani abu ya bugar mata kai. Jikinta kayan nan ne da ake kira Pakistan, rigar red da kuma sai farin wando da ya dan kama jikin nata kaɗan. Tamkar wanda aka tsunkula haka ta yi zumbur ta miƙe kuncinta a dafe. Nuna shi ta yi da yatsa cikin tsananin ɓacin rai ta fara magana. Ƙarya kake yi, da ni kaɗai za ka rayu ko da baka so kuwa. Ni ce nan zan zama ajalinta, sai na kashe ta, ko da ni ma za ni zama rayu, zai zama rayu, zai rasa rayuwata. Lara ta ƙarasa magana cike da ɗacin ɗauka alwashi. A'a suka jiyo ihun Muniba, hankalinsu wurinta ya koma gawa gawa a gawa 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 a nan wurin. Ta faɗa muryarta na kirma tamkar ta tsabar firgici. Sai lokacin suka lura da inda suke, ashe wurin adana gawawwaki ne, shi ya sanya yake da tsananin sanyi. Nan fa kowa ya fara ja da baya domin sun san ba wurin zaman su ba ne ba. Bindiga ya zaro tare da nufar Annur gadan-gadan. Ya zama dole ta mutu domin hatsari ce a tattare da mu. Za ta iya yiwuwa ma ta zama horo, don haka yanzu za ta bakunci lahira. Jin ya karasa magana tare da auna ta da bindiga. Dariyar mugunta Lara ɗin ta yi domin ko ba komi ya rage mata aiki. Shawo kan Annur kaɗai zai za ta yi. In ta mutu tabbas kai ma za ka mutu, Annur ya faɗa tare da ƙwace bindigar da ke hannun John ɗin. Yau za ta iya kasancewa ranar da na daɗe ina jiran domin ɗaukar fansa a kanka. Ka miƙo mani bindiga ta kafin kuma in fara ta kanka, cewar Jun a ƙule. Kaga fa za ka kashe wannan yarinyar ba domin yar uwarmu ba ce, cewar Asad tare da tsayawa gaban Jun ɗin ba tare da tsoro ba. Kwarai kuwa, ita ɗin yar uwanmu ce kuma za mu iya ba da rayukanmu domin mu ceci rayuwarta. Munib ya amshe maganar. Lara ce ta sha gaban Jun ɗin. Babu abin da gaugawa ke badawa sai tarin matsaloli da dana sani. Lokacin jiran shi ake yi domin in ya zo kada a yi wasa da shi. Mu jira lokaci, duk wani abu a lokacin ne, ba za mu yi wasa da lokacin ba, za mu aiwatar da shi akan lokaci. Ta ƙarasa magana tare da tura Jun baya. Bai yi mata gardama ba, barin wurin yayi. Tsananin sanyin da ke akwai ya sa Annur cire rigar bullet ɗin da ke jikin shi tare da sanya mata. Bai taɓa jin tausayin wata mace a ran shi ba kamar yadda yake jin tausayin wannan baiwar Allah. Duk shekarunta ba za su haura 19 kuma 19 ba, ita ɗin kuma abin tausayi ce.
Kana ganin zama da ita ba zai haifar mata mama mana da matsala ba? Ya tsinkayo muryar Aswad na faɗa. Kada ku ce haka, mun yi imani da Allah, mu taimake ta da zuciya ɗaya. Allah yana tare da mu kamar yadda Allah kaɗai ya san zuciyarmu, to ita ma haka. Allah ne kaɗai ya san fasahar da ke cikin wannan haɗuwar tamu. Jikinsu sanyi jin wannan magana ta Annur. Yarinyar suka kafe da ido tare da jinjina, jinjina, jinjina ga Ubangiji da ya halicci wannan kyakkyawar sura. Ni fa gawawakin nan sun firgita ni wallahi ba kaɗan ba, cewar Muniba tana kuma kallon ɗakin da sanyin ke fitowa. Gawa fa ce, ba wani abu ba, ta riga da ta mutu, me za ta yi maki? Munib ya faɗa kuma cikin sigar rarrashi. Anur miƙewa tare da nufar ɗakin ya kashe na'urorin da ke bada sanyin. A nan cikin sanyin Jun ya bada umarni a kwana. Ganin dare zai fara, ga ta kwance bata farka ba, Annur ya fara tunanin ko dai ta mutu ne. Muniba, ki riƙe ta in huta, kin ga ita yar uwarku mace ce, ni bai dace ba ina rukunta, cewar Annur kai tsaye. In ka gani lahira kai na akai, ni fa ba ƙaramin tsoronta nake ji ba. Dariya suka ganin yadda take magana, alamun da gaske take yi. Ke kam kin ci a baki, sarauniyar matsorata ta kaf duniya ma, cewar Asad. Hannunta ne ya fara motsi tare da kuma girar idanunta, kamar fa motsi take yi, Muniba ta faɗa cikin tsoro. Hankalinsu ne ya dawo kanta, suka kafe ta da ido. Hasken da ya kashe mata ido ne yasa ta yi saurin maida idanunta ta rufe tare da riƙe su, tare da riƙe na kusa da ita. A hankali ta sake ƙoƙarin buɗe lumsashin idanuwanta tare da sauke su kan Annur ɗin. Ƙara shigewa jikin shi ta tare da furta, "Yayana, ashe kai ma baka mutu ba? Su sun mutu, ni ma na mutu, kowa ma ya mutu, kai ne kaɗai baka mutu ba, Annur ɗina," ta faɗa tare da kallon shi. Ciki da tsantsar mamaki suke kallonta jin wannan kyakkyawar cakwakiyar magana da take furtawa. Anya ko tana da hankali? Suka tambayi kansu kafin su ankare suka ji ta saki wata irin kururuwa. Ga su nan nima tafiya za su yi da ni, ka cece ni rayuwata, ka ceci rayuwata. Ta ƙarasa magana tare da ƙara ɓoye kanta cikin jikin shi. Kai jama'a, bayan ibtila'in horo kuma yanzu kuma hada mahaukata muka samu, cewar Asad, dan shi al'amarinta dariya ma ya bata. Cak ta tsaya da ihun da take juyawa ta kalli Asad tare da fashewa da dariya. Kai ne mahaukaci, ku duka baku da hankali, ya Annur ne kadai mai hankali. Ta kalle shi tare da furta, "Yau ba za ka goya ni ba? Don Allah ka goya ni." Ta karasa magana tare da miƙiya tana diddira kafa tamkar karamar yarinya. Su duka hudun abinda Annur ɗin fashewa suka yi da dariya. Allah fa ya bayyana Nuratin da kake mafarki, wato Nur Nur ta Annur ta bayyana fa, Munif ya faɗa yana kuma dariya. A yanayin dariyan nan fa kamar kanta ɗaya bugu ta samu matsala, ta samu matsala ne. Ku ga fa abubuwan da take na misbehaving, anya ba ta yi losing memory ba kuwa? Asad ya karasa magana ne tare da kafe Annur da idanunsa. Tun lokacin da ta fara waɗannan abubuwan Annur ke kallonta cike da wani irin tausayi da bai taɓa yi wata ba. Dukkan abin da take bai ji ta bashi haushi ba. Gani yayi ta tashi tare da kuma nufar inda Muniba ɗin take, ta zauna kusa da ita. Cikin muryarta ta shagwaba ta furta, "Kin ga ke ƙawata ce, tare muka tashi, ki goya ni Nuzla, tunda yaya ya ki goya ni, ke na san ba za ki iya ba." Ta ƙarasa magana tare da ƙoƙarin kamo hannun Muniba ɗin. Tsalle ɗaya Muniba ta yi ta dira bayan Munif. A'uz billah minash shaitanir rajim. Innahu min Sulaiman wa innahu bismillahir rahmanir rahim. Tsakanina da ke li'ila fi Quraishi, ni za ki kalla ki kira da sunan aljannu wai Nuzula ƙawarki? Yanzu tsabar gantalewa ni ce ƙawarki kaf wurin nan? Dan Allah ko kallo na kada ki sake yi, ni tsoro ma kike bani, da gani ma ke din ba mutum bace. Annur, dan girman iyayenka ka riƙe wannan mahaukaciyar taka, za ta iya ƙarasa ni. Ka ji fa yanda take ce mani. Ni sai kin goya ni, ki goya ni ko kuma na cije ki. Ta karasa magana tare da fara birgima a gurin. Kamo hannunta yayi tare da tayar da ita. Goyo kike so? Annur ya tambaye ta. Eh, kuma Nuzula ta ki goya ni. Sakanni in cije ta, in na dawo sai ka goya ni. Ta faɗa tana ƙoƙarin ƙwace hannunta. A'a, in dai kina son goyo to kada ki cije ta, ba ƙawarki bace ita? Kwanta ki bacci, da kin tashi ni zani goya ki. Babu musu, tamkar wadda aka rufe ma baki haka ta kwanta. Nan ya fara tofa mata addu'o'i har bacci ya awon gaba da ita. Kallon fuskarta yake yi cike da tausayin rayuwarta.
Ko ina mahaifanta suke? Wace ce ita? Gashi kuma ba ta da hankali da za ta iya faɗar wani labari da ya shafi rayuwarta. Bacci take amma hawaye ne ke ambaliya a fuskarta. Tausayinta ya ji ya kuma ƙara lulluɓe shi. Bacci take amma kuma hannunta yana cikin na Annur ɗin, ta riƙe shi gam. Muniba kuwa tunda ta ji an ambaci za a lafta mata mari yasa ta fara hawaye tana roƙon Munif da su bar gurin. Ki yi haƙuri Muniba, ba ta cikin hankalinta ne. In kin lura ma a wurin nan ba ta yarda da kowa ba daga ni sai kuma ke. Ita ɗin kuma abin tausayi ce, ba ta da kowa kuma ba ta da hankalin da za mu iya tambayar ta inda danginta suke. Kada mu kyamace ta, mu taimaki rayuwarta, mu ma Allah zai taimake mu. Annur ɗin ya faɗa tare da kallon abokan tafiyar nashi. Alƙawari suka ɗauka za su bata kulawa madamar suna numfashi. Kaf abin da ya faru idan Lara na kansu. Wasu hawaye ta ji sun ƙwace mata. Kallo ɗaya ce ma yarinyar ta ji hasarar kyawunta da kuma tsanarta sun ɗarsu a cikin zuciyarta. Sai na raba ku ko ta wani hali, ba za ni barki da ki rayu ba, don na ga Annur ya damu da ke. Ke ce kaɗai shamakin da ya shiga tsakanina da Annur. Sai na raba ki da rayuwarki ta hanyar da ko gawarki Annur ɗin ba zai samu damar gani ba. Miƙewa ce tare da shiga cikin su Annur ɗin, ta kwanta kusa da yarinyar. Ko kallo bata ishe shi ba, domin yau alkawari ya ɗauka ba zai yi bacci ba, domin ya san Lara za ta iya aikata komai a kanta tun da ya lura ba ta son ta. Kowa ya kwanta ya fara bacci banda John da zuciyar shi ke cunkushe da tsabar baƙin ciki. Ya yi alkawarin raba Annur da dukkanin farin ciki, don haka yanzu ya ɗauki alkawarin ɓatar da wannan baƙuwar yarinyar nan. Bacci ɓarawo, duk yanda ta kai ga bai son yayi baccin, sai gashi yayi awon gaba da shi. Wani gurnani ya fara fitowa daga ɗakin da kuma gawawwakin suke kwakwance suke kuma rufe da farin kyalle. Mayafin da ya rufe fuskar su ne ya kware, nan fararen fuskokinsu suka bayyana. Tamkar kiftawar ido gaba ɗayansu suka fara motsi, idanunsu suka buɗe tare da kuma durowa daga saman gadajen, suka yi hanyar da za ta sada su da inda su Annur ɗin ke bacci. Idanunsu duka sun rikide, babu sun rikide sun koma fari tas, babu baki ko kaɗan. Taka inda su Annur ɗin suke ta yi. Gajiya da kuma halin da suke ciki ya sanya suka kasa farkawa face baccinsu da suke sha na ramuwa. Ƙara da ta fasa ne tare da shigewa jikin Annur, ga su nan nima kashe ni za su yi. Ihun da take ne ya sanya jama'ar wurin farkawa hankali tashi, suna lalubar bindigoginsu. Mutuwar zaune suka yi ga baki ɗayansu ganin waɗannan halittu masu kama da fatalwa. Bakunansu kaɗai abin tsoro ne, wani dogon harshe ne da ya doga da dogayen haƙora. Bakunansu suka fara buɗewa tare da jan ƙafa tamkar masu cutar shan inna, inda suka yo kansu John. Barin wuta kawai kake ji gami da kuma ihun mutane da halittun ke nasarar jawowa tare da yin kaca-kaca da 'yan cikinsu. Tun fara wannan tafiyar ba su fuskanci matsala ba, in ce bala'i kamar wannan ba, domin halittun in dai kuka kama mutum duk in suka kama mutum duk harbin da za a yi masu ba za su saki ba sai sun tabbatar ya mutu. Kashe su ake, amma kuma sassan jikinsu tashi suke tare da yawan kan wanda ya harbe su ɗin. Kayar da Aswad yayi tare da buɗewa gegen bakin shi mai kama da ƙofar gari, ya fiddo harshen shi waje yana kuma ƙoƙarin cizon wuyan nasa. Duk iyakar ƙoƙarinta hana shi amma ta hana shi. Duk iyakar ƙoƙarinta hana shi, amma kuma abin ya ci tura, domin wani kalar azababban ƙarfi ne gare su. Yanzu kam ta riga da ta sadakar da rayuwar, mutuwar ta ce ta zo. Ta ce abinda majikin idanunta ke hasko mata kenan. Tamkar an ce ya juyo setin Aswad ya hango wannan mugun al'amarin da ke shirin faruwa. Wata alkafuraye tare da kuma fisgar wani ƙarfe da bai san ma ko na miye ba, ya maka a goron aka. A take kwakwalwar shi ta tarwatse, yayi kace-kace a wurin. Ta yayar da Aswad domin ya lura kamar ma bata cikin hayyacinta. Tun bike wannan ƙarfe ke da wuya, tun bike wannan karfen ke da wuya, nur ɗakin ta ɗauki wutar ɗakin ta ɗauke ga baki ɗaya. Duhu ne ya mamaye ɗakin, tamkar haske bai taɓa wanzuwa ba. Kururuwar mutane kawai ke tashi cikin wannan ɗakin, domin ɗaukewar wutar wata dama ce waɗannan halittun suka samu. Su Annur dunkulewa suka yi guri ɗaya tare da karanto dukkanin wata addu'a da za ta zo bakin su. Wani gulab ne ya kawo haske amma kaɗan. Nan fa suka ga irin ɓarnar da halittun suka yi ma jama'ar su. Babu wata ƙofa balle kuma hanya da za su gudu domin tsira da rayuwarsu.
Al'amarin Anur kuwa, tunda baƙuwan nan ta yi wannan ƙara, ta ƙame guri ɗaya tamkar gunki, bata ƙara motsi ba, kanta yana ƙasa. Ƙasar wurin ce ta fara tsagewa da kanta tana rubtawa gidan ƙasa. Mafi akasari kuma inda ta fi rubtawa shine ɓangaren da halittun suke. Wannan shi ake kira gaba kura baya sayaki. Ga dai mutuwa suna gani, kuma in suka kuskura suka ƙara taku ɗaya, tabbas za su mutu. Muniba kuwa yanzu kam ta yanke rai da wata rayuwa, kaddara ita ce ta fita fiddo su kawai. Gashi kuma za su mutu ba tare da sake tozali da mahaifansu ba. Allah ba mu saba maka da kasan kudurinmu akan tafiyan nan. Ya Allah, in lokacin mu ne yayi, ka sanya haƙuri a zuciyar mahaifanmu da kuma dangana. Muniba na rufe bakinta, ƙasar gurin ta rufta, duk ginin asibitin ya wargaje. To masu sauraro, duka ina ga bari mu dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa mu wuni lafiya.